Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Ana neman Mai Dalili, sannan kuma da nasara bayan harin da aka kai na ranar Juma'a nan, sojawan mu ba su yi shiru ba. Har yau sun yi kuma wata nasara wanda suka tashi da 'yan ta'adda kusan 193 a yau ranar Lahadi 6 ga wannan wata namu na Juillet a 2025. Abu ne na alfahari. To, kafin mu yi magana nasaran jagororinmu sojawa na bisa da na ƙasa. Mai Dalili cikin labari wai ya hito aka ce yana grève, yana yajin aiki saboda akwai kuɗi da ba a bashi ba na kusan wata 2 na aikin da yake. Aka ce hamma ranar Juma'a nan da ta wuce sai da suka yi meeting da masu abokanan aikin shi. Har wasu labari suka ce har akwai da su Fagui, su Hamid Ingade da sauransu dai, wanda duk su ne suke ƙulla ma ƙasa ƙulla-ƙulla, wanda ba su yaɗa wani labari sai mugun labari, kuma kullum fatan suke ƙasan ta faɗi. Wai aka ce wa'annan mutanen sai da suka yi réunion don su gani ya ne za a yi su shaho kan Mai Dalili don ya daina wannan grève kin, ya dawo ya ci gaba da programme kin shi nan da yake yi bisa réseaux sociaux na yaɗa labarin da yake yi. Har muka gani wani hoto ya zo, ban san ba ni dai daga wajena tsohon foto ne ko sabon foto ne, amma wai an ce Mai Dalili ne gashi nan a bisa kula-kula da kuke gani yana traversant fleuve na Niger, frontière kenan Benin da Niger. To Mai Dalili, kai ba ɗan Niger ba, me ka zo nema Niger? Kai zaman ka a ƙasan da kake man, ko ka manta da cewa kai ba ɗan Niger ba ne? Yanzu dai ko menene ake, yan uwa, wannan abu mai muhimmanci da ya kamata mu duka mu gane. Ƙasan mu ƙasan mu ce. Bai wa wai yau dan ina waje da tunanin wai cewa ai ni akwai wasu kuɗi zan samu ko kuma akwai wani abu da zan samu na gurina. Wallahi duk abun da muke, mu riƙe ƙasan mu, kan mu ma ƙasan mu fatan mugun abu, kan mu zamanto da mu ne ake haɗa baki dan a nemi wai ƙasar mu ta faɗi, mu riƙa yaɗa labari da zai kawo tarzoman ƙasa. Kuma menene yake faruwa tsakanin Mai Dalili da abokanan aikin shi nan? Mu dai muna fatan Allah ya shirye su, su gane da cewa abin da suke na yi ma ƙasa sharri nan ba abin yi ba ne. Idan kuma ba su shiryuwa, Allah yi mana maganin su. Sai nasaran sojawanmu. Sojawanmu, alhamdulillah, bayan mun gani an yi hari ran Juma'a a wajejen Samira, to sai muka gani, masha Allah, sojawa a ranar ma sai da suka samu suka tashi da kusan ɗan ta'adda 41 kamar yadda muka gani cikin labari. Yau ranar Lahadin nan na 6 ga watan Juye, labarin da ya hito shine na cewa sojawan bisa su kuma da aikinsu. Tun da sassahen yau da asuba wajejen ƙarfe 6 sai aka tada jirgi mai tuƙin kanshi, drone kenan, dan ya je ya diddiba wurare. A gefen Torodi sai ya hango da wani wuri inda akwai matattara na taron 'yan ta'adda. Suna nan suna wani réunion kenan ta yi, suna wani shiri ne don su koma su ƙara kai wani hari daban. Nan da nan sai aka taso jirage daga Yamai, wasu jirage kuma da wurare daban-daban inda akwai drone, suka je suka fatattaki wayannan 'yan ta'addan a wurin réunion da suke da jirage namu na drone na bisa kenan. Natijan abun da aka samu, résultat kenan, wannan hari da sojawanmu na bisa suka kai ma 'yan ta'adda a gefen Torodi shine na cewa ɗan ta'adda 193, wannan a labarin da ya zo mana har yanzu kenan, ɗan ta'adda 193 aka kashe da bama-bamai daga sojawanmu na bisa na yaƙi da drone da jiragen yaƙi. Lokacin kuma da ake wannan harin na bisa, aka yi ma sojawan ƙasa na cewa da su jaye, kar su shiga wannan abun tun da za a fatattaki mutane ne 'yan ta'adda daga bisa. Bayan sojawanmu na bisa sun gama jagorancin su, sun gama fatattaka wa'annan 'yan ta'addan, sun rikita su, su kuma daga ƙasa sai aka ba su order na cewa to su bi wanda suka gudun har su gani ƙarshe su. Kusan mota 46 ko 48 a labari dai da ya ce na sojawan ƙasa tare da makamai na kirki na yaƙi, su kuma sai suka bi 'yan ta'addan nan da suka gudu har sai sun ga bayinsu, suka rantse da cewa ba za su tsaya ba sai sun gama da su. Sojawan mu, alhamdulillah, ƙoƙari suna yi don su kare ƙasa. Sojawan mu na Niger suna yi, Mali suna yi, Burkina suna yi. Nan kawai kiran da ya kamata kullum mu riƙa yi shine na cewa mu 'yan ƙasa kan mu zamanto a ce mutane ne masu son ma ƙasar mu sharri kawai. In sojawa an kai musu hari, mun gani mazakuntan sojawa kullum tana tsayawa kuma tana hana wannan harin ya cimma sojawan mu ko ya musu nasara. Amma wai a ce cikinmu ne 'yan Nijar wasu su riƙa yaɗa labarin na cewa ran Juma'a nan wai 'yan ta'adda sun ma ɗauki control kin wata matattaran sojawanmu a wajejen Samira, abu wanda tabbaci gashi nan ya ƙara hitawa na cewa ƙarya ne, bai wakana ba. To menene amfanin mu 'yan Nijar mu riƙa ma ƙasar mu fatan sharri? Sojawa suna ƙoƙari suna kawo tsaro, ban mu ce ba ko ina an tsare.
Akwai 'yan ƙasa da yawa, 'yan ƙasa da yawa suna kukan a diba musu tsaro. To muna jinjina ma da farko sojawanmu na cikin mazakunta da jarumcin da suke yi, sannan kuma muke kiran sojawanmu da su dukansu manya-manyan sojawan, su General Tchiani, su General Modi, su General Tumba, su chef d'état-major, dukansu chef d'état-major ko chef d'état-major de l'air ko chef d'état-major armée de terre ko chef d'état-major namu duka gaba ɗaya, da cewa kuma a ci gaba da kamawa da ɗaukan matasa wurin aiki kuma da sayan kayan yaƙi na zamani wanda za su taya mu a ci yaƙi da ta'addancin nan. Sannan kuma daga kotan masu kula da rayuwar ɗan adam, wanda su ne suke zuwa garuruwa suna zama don a wayar kan da mutane a cewa mai ta'addanci ya dawo da ya aje, wanda kuma bai ta'addanci to nan kai ya sa ma kanshi tunanin cewa je ya ta'addanci. Abu ne biyu, a waye kan mutane kar su shiga ta'addanci, wanda kuma ya taurin kai ya shiga ta'addancin, bindigogin ƙuna su tadda shi kenan, tunda shi ya ce ba ƙasa yake so ba. Allah ya sa su mai dalili su gane abubuwan da suke. Allah ya sa mu ma da kanmu ya ƙara shirya mu don ya zamanto a ce duka abubuwa da muke dan ƙasanmu ne, ko mu da muke réseaux sociaux, ko mutane da suke zamna a cikin ƙasa suna jin labari ko suna yin aiki, ya zamanto mu duka abin da muke dan ƙasa ne. Kenan muna kiran Allah ya shirye zukatanmu mu duka dan mu yi komi da muke yi dan ƙasa, sannan kuma mu ci gaba da ƙara haɗin kanmu da ƙara goya ma shugabanninmu baya. Kuma muke kiran su shugabanninmu ko na daji ko kuma su manyan sojawan na cewa insha Allah a jimurce a ci gaba da tsare ƙasa, muna tare da ku insha Allah har sai mun ga bayan duka wani ɗan ta'adda a Niger da ma gefen Sahel gaba ɗaya. Allah ya ƙara kama ma sojawanmu, Allah ya ƙara ba ku nasara, Allah ya kama mana mu duka, Allah ya sa mu dace.